Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To dai ga mu mun dawo. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da wannan 'ya'yan itatuwa suke yi da kuma hanyar da za a bi a magance matsaloli da su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani, kamon ko kuma cumin seed, kamon seed, 'ya'yan kamon ko kuma cumin seed, waɗannan su ne cumin seed ko kuma kamon. Waɗannan su ne 'ya'yan kamon ko kuma cumin seed. Suna da fa'idoji daban-daban, suna da tasiri sosai, kuma ana amfani da su wajen magance matsaloli daban-daban a jiki ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon, wannan 'ya'yan ana nan ana samun su ko'ina a Islamic Center. In dai Islamic Center ne, duk inda kika je kika ce a baki 'ya'yan kamon ko kuma cumin seed, to waɗannan za a baki. Waɗannan da kike gani su ne dai, waɗannan da kake gani su ne dai za a baka. To in Allah ya yarda za mu yi magana akan masu fama da matsalan ciwon siga, diabetes, matsalan ciwon siga. Za su yi amfani da wannan haɗi domin magance matsalolin su cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Waɗannan 'ya'yan kenan. Duk da muna da maganin diabetes haɗaɗɗe mai kyau wanda mutum zai iya amfani da shi ya magance wannan matsala ɗin. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan diabetes, ciwon siga, to za su iya amfani da wannan hanya ɗin domin su samu waraka, su samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Sai dai ya zamana me, idan ka fara sha, misali idan ka sha kamar na sati 2, za ka iya zuwa a ma test, sai ka ga ya yanayin rashin lafiyanka. Idan ya ragu sosai, sai ka ƙara sati 2 domin ya zamana ka magance matsala ɗin. In ka ga magance kuma, sai ka daina sha. Sai dai ya zamana lokaci zuwa lokaci sai mutum ya dinga shan shi lokaci-lokaci, da duk wani abu da za a ce ka yi amfani da shi, to in ka ci gaba kuma zai iya baka matsala. Shine yanda za a yi shine idan aka nemi cumin seed ɗin nan, idan mutum yana fama da matsalar ciwon siga, diabetes, idan ya nemi cumin seed ɗin nan, to sai ya nemi zuma mai kyau. Idan ya nemi cumin seed ya nemi zuma, to yanda zai ke yi shine zai tafasa ma za a tafasa mara wannan cumin seed ɗin a ruwan zafi, ma'ana a tafasa shi. In aka tafasa shi kamar za a ta yanda ake tafasa shayi, in aka tafasa masa shi sai a sauke, sai ya tace. Idan ya ɗan tace, sai ya zuba zuma. In ya zuba zuma, sai yana shan wannan shayin cumin ɗin. Ko da kullum kullum ya sha sau ɗaya ne, in kuma da dama ya sha da safe, ya sha da daddare, to haka mutum zai ke yi. Amma dai ya tabbatar zuma ya nema, saboda zuma shi ma kanshi magani ne. To kuma ga wannan ɗin ma in aka haɗa, to mutum zai samu sauƙi sosai kuma zai samu waraka da yardan Allah ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines. Kada ku manta da wannan bidiyon ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.